Gasan, wadda shine karo na farko a yankin Arewa, ya samu halartar 'yan damben zamani maza da mata kimanin 300 daga jihohi 26 na Najeriya.
Yaran ne za mu koma yanzu drawing board mu tabbata yadda za mu masu horo don wasanni na gaba.
Ifeanyi Oyekere daga jihar Cross River ya samu cin zinare a dambe mai nauyi kilogram 92, yayin da Oshoba Elizabeth daga jihar Delta ita ma ta lashe zinare a dambe mai nauyi 57 da sauran waɗanda suka yi nasara. Wasan da ke da yawan alkalai kimanin 13 a kowace bugu yana fuskantar matsaloli.
Kuma na ga ce na zo na tadda yara matasa wanda suka iya wannan wasan, amma ban ga hannun gwamnati a ciki ba. Shi yasa ma ba mutane da yawa a filin taron. Ina fatan cewa gwamnati za ta tarba ta taimaki 'yan wasan boxing, saboda wannan wasan ya kawo ma ƙasarmu Najeriya suna a ƙasashen waje.
Muna da wasanni kala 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 har guda 36, wanda kowannensu muna sa hankula a kai maganin cewa mun wato encouraging yara sun shigo. Kamar yadda ka sani, Kaduna gida ne na wasanni, so babu wani wasa wanda gwamnatin jihar Kaduna ba su sa hankalinta kai ba.
Za a shirya sabbin haziƙan 'yan damben na zamani da aka zaɓo zuwa wasanni na gida da ƙasashen waje. Ƙarshen labarin wasannin kenan a Kaduna, Ahmad Zango da labarin wasanni.